Malam Muhammad Auwal Na Iya, wanda ya taya waɗanda suka samu horon murna dangane da abin alkhairin da shugabancin hukumar ya yi musu, ya bayyana cewa gwamnatin jiha za ta tabbatar da ɗorewar bayar da horon gare su domin su samu damar ci gaba da yin gogayya da tsarekunsu da suke faɗin ƙasar nan. Shugaban ma'aikatan ya bayyana cewa gwamnati mai ci a jihar Kano na matuƙar farin ciki da irin ƙoƙarin da hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafen al'umma ta jihar Kano ke yi, inda ya hori ma'aikatanta da su ci gaba da yin ƙoƙari da jajircewa wajen gudanar da aikin su da nufin cimma burin da aka sanya a gaba.
Muna da tsari na horar da ma'aikata daban-daban, kuma kashi-kashi, kuma a ɓangare-ɓangare. Wannan wato abin da ake yi shine an yi ne domin waɗannan shine wato horo na musamman da ya kamata a basu, don haka aka yi waɗannan rukuni. Amma dama can akwai kwasa-kwasai da muke tura ma'aikatanmu da ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ilimi, ma'aikatoci na ma'aikatu da yawa da duk ana tura su kwasa-kwasai.
Daga nan sai shugaban ma'aikatan ya jaddada cewa harkokin cin ayyukan cin hanci da rashawa sun yi matuƙar raguwa a jihar Kano sakamakon kyakkyawan shugabanci da aka samar a hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, inda ya ƙara da cewa jihar Kano ita ce jiha ta farko a faɗin ƙasar nan da ta fara kafa makamanciyar wannan hukuma. Daga nan sai kira ga waɗanda suka samu horon da sakanya da abin alkhairin da hukumar ta yi musu wajen aikata abubuwan da suka koya a yayin bayar da horon a zahiri. Ta ɓangaren kwamishina a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta tarayya, Alhaji Mahmud Baffa Yola, kiraye ga ɗaukacin al'umma, gwamnatin tarayya da na jihohi da su bayar da kyakkyawar kulawa ga irin waɗannan hukumomi duba da yanayin aikin da suke yi wa al'umma. Daga nan sai ya ba da hangen nesan hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da ayyukan cin hanci da rashawa ta jihar Kano bisa ƙirƙirar wannan shiri da ta yi, wanda ya bayyana da cewa zai matuƙar taimakawa wajen yaƙar harkokin ayyukan cin hanci da rashawa da sauran laifuka da suke alaƙa da shi a jihar Kano. A nasa jawabin, shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana ayyukan cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewa shirin bunƙasa ƙwazon ma'aikatan wani ɓangare ne na tsarin hukumar domin zai taimaka mata wajen sauke nauyin da aka ɗora mata.
Ya yawa za ka ga an ɗauki ma'aikaci, a ɗaukar ma'aikaci ne don ya karɓi albashi wata ya ƙare, ba don ya aiki ba. Mu a wannan hukumar mun ɗauki ma'aikata ne don su aiki. Muna yin abun nan ba dare ba rana, kuma muna aikin nan ba sani ba sabo, daidai gwargwadon iko. Shi sa gwamnati ta ga cewar dacewar da muka nemi da mu tura ma'aikatan mu a ba su horo na musamman, shine gwamnati ta amince.
Daga nan sai Comrade Muhuyi Magaji Rimin Gado ya yaba da goyon baya da haɗin kai da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke bawa hukumar, wanda ya bayyana matsayin babban sirrin nasarorin da hukumar take samu a halin yanzu. Sauran waɗanda suka gabatar da jawabi a yayin taron sun haɗa da kwamandan hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, Alhaji Hamza Umar, da wakilin hukumar ICPC. Daga cikin abubuwan da aka gudanar yayin taron sun haɗa da miƙa takardun shaidar samun horon ga sabbin ma'aikatan hukumar da suka samu horon su 140. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.